Mace ce tsarkakkiya, farkon shahidiya, tarihi ba zai manta da ita ba. Musulunci ya ɗaga darajarta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mata bishara da aljanna. Ta yi haƙuri duk da tsananin azaba. Lalle ita abar misali ne wajen tabbatuwa da tsayuwa akan addinin Allah. Sahabiya ce ita mai daraja, mahaifiyar Ammar bin Yasir, sunanta Sumayya bintu Khayyat. Ta kasance baiwar Abu Huzaifa bin Mughira al-Makhzumi. Abu Huzaifa ya aurar da ita ga yaronsa Yasir. Ta haihu yaro mai suna Ammar, sai Abu Huzaifa ya yanta shi. Tana sahun farkon wanda suka karɓi musulunci, kuma ita ce farkon wanda ta bayyana musulunci a fili. Kasancewanta mumina ta gaskiya, annabi ya mata bishara da aljanna. Mushrikai suka kama su da ita da ɗanta da mijinta suna azabtar da su. Duk lokacin da annabi ya wuce su sai ya ce, ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, makomanku ita ce aljanna. Mutane bakwai ne suka fara musulunta a musulunci bayan annabi salama, sai Abubakar da Bilal da Khabbab da Suhaib da Ammar da ita Sumayyar. Da annabi sallallahu alaihi wasallama da sayyidina Abubakar dangi sun hana a cutar da su, amma sauran sabon an yi ta'azabtar da su da rigunan baƙaƙen ƙarfe na azaba a tsakiyar rana. Haka wannan dattijuwa Sumayya ta yi haƙuri tana shan azaba daga su Abu Jahal. Suna neman tabar musulunci amma bata bari ba, tana mai neman yardan Allah da lada a gurinsa. Abu Jahalin shi ya fi kowa gana musu azaba, yana mai tursasa su akan su bar addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan da Ummu Ammar ta ƙi ta bar musulunci, Abu Jahalin sai ya soka mata wuƙa a gabanta. Ita ce wacce ta fara yin shahada a musulunci, kuma ya kasance ne kafin hijira na farko a musulunci. Allah ya ji kantar rahama.